Tambaya ta uku aka ce, menene ma tambayar na uku? Masu riƙe kansu. Ok, masu kama mutuncin kansu ko masu kama su ne ce muminan mace, muminan mace, salihan mace, Qur'ani da kanshi ya kira ta kamar wawiya. Kusa abin da yasa ba ta taɓa zubar da kanta a waje. Duk mace za ki ga mace wanda ta san Allah da ma'aiki Rasulullah a kame, lokacin da ake hargowa, ake aikin baza, she will never be there. Muna ganewa? Ita abin da yake gabanta shine Allah ubangijinta da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mutuncinta, mutuncin danginta, mutuncin al'ummarta shine a gabanta. Muna ganewa? Saboda haka ba fadan ke wawiya ba ne. Kullun na faɗa, ana capacity ba gashi an zo an fara hauka ba, mu gani ba. Uwar gida mai capacity, amarya mai capacity ko capacity shine musuluncin ki da kimar ki da darajar ki baiwa Allah. Shine capacity. Ki tsare kimar ki. Wannan duk da ake ganin ki ɗin nan ke wawiya, ki yadda inda suka tako kafan suka zo karatu nan kika tako. Wataƙila abin da yake kanki baya kansu wallahi. Kimar ki da darajar ki shine capacity ki.